Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 57. Nan ya zuba mango juice ya sha ya goge makoshinsa. Ita kuma ta fara zuba mishi kunun madara kafin ta tambaye shi me zai fara ci. Ya ce ta zuba masa duk abin da ta dafa, don har ga Allah irin abin da take masa kenan, da yasa yake jin ita ɗin ta daban ce a cikin mata. Ta zuba mishi garnish couscous jollof a plate da rolls ɗinta, sannan ita ma ta zuba a kanta. A nitse suke cin abincin suna ta kallon juna, musamman ma shi, don ba ƙarya ya san yarinyar ta iya girki matuƙa. Ita ta fara gamawa, saboda yanayinta bai bari ta ci abincin da yawa a lokaci ɗaya ba. Sai dai ta ci kaɗan yanzu, an jima ma ta ƙara. Da haka ta yi hamdala ta ture plate ɗin gefe, ta yi zaman dirshan har ya kammala. Jim kaɗan shi ma ya ajiye cokalin shi, ɗan kaɗan ya rage a plate ɗin wanda bai fi loma ɗaya ba, ya goge bakinsa cikin nuna godiyarsa ga Allah. Sannan ya dube ta da murmushi ya saka mata albarka. Lokacin ne kuma wayarsa ta yi ƙara, hakan ya sa ta miƙe ta shiga tattare kayan wajen don ta ƙyale shi ya amsa wayarsa. Haka rayuwarsu ta kasance. Ranar Juma'a Profesa ta dawo daga tafiyarta. Washe gari Asabar da sassafe suka raka Wasimi har gidan mijinta, ita da Bilti. Dan anana kamtun da ta wuce garinsa har yau ba su sake jin labarin me take ciki ba. Gidan Wasimi gidan sama ne mai shape ɗin sphere, irin dunkulalliyar two-story building ɗin nan. Fentinsa milk kala da brown, ga wadataccen fili da aka ƙawata da furanni da shuke-shuke. Ga ƙatoton wajen ajiyar mota a gefe, har ma da swimming pool. Komai na gidan yayi, babu wani tarkacen kayan ƙyale-ƙyale bare hayaniya. Babban falo ɗaya ne, sai ɗan ƙarami da yake personal side ɗin oga. Daga nan sai fankacecen ɗakin barcinta da ya ƙawatu da royal furnitures. Sai extra ɗaki guda biyu da ɗakin karatun yaransu. Ga babban kicin da shi ma ya ji kayan duniya. Ta bayan kicin ɗin ƙofa ce ta gilas, wadda daga ciki zaka iya hangen wani kyakkyawan lambu da kallon shi kaɗai zai saka cikin nishaɗi da nutsuwa. Gida fa yayi tsari masha Allah. Nan ma nasiha mai shiga jiki Bilta ta yi mata, akan ta yi haƙuri ta jajirce, aure sadaukarwa ne, ba kullum ake farin ciki ba, da akwai ƙalubale masu yawa da jarabawa, da haka ta saka wa ranta sai ta yi haƙuri kafin ta samu nasara. Bayan kwana 2 Tare ya fara shirin faɗawa cikin ayyukansa, yayin da Wasimi ke fama da ɓoyayyen laulayin cikinsa da har yanzu bata nutsu ta fahimci halin da take ciki ba. Sai yau da cikin ya shiga wata na biyu, sannan Tare ya soma tunanin gaya mata don ta sani. Sai dai ya rasa ta inda zai fara, don baya son ta firgice masa da ciwo lokaci guda, gashi shi ba zama zai riƙa yi sosai ba. Malam Saif Koraziya ta yi kace-kace da shi, don ko babu abin da bata yi da shi a kwanakin nan biyu ba. Tana tsaka da shagalinta rana ɗaya mahaifiyarta Cidara ta kira ta a waya, ta ce mata maza maza ta shirya ta zo Kalaba cikin satin nan, saboda shugaban ƙungiyarsu tana son ganin su dukansu. Nan Faraziya ta fara kitsawa ranta cewa da ta je Kalaba gaban shugabansu, ko me aka ce ta yi za ta yi don ta cika burinta na auren Sahib. Kuma irin auren mutuka raba nan take so su yi, domin ta zama matar mai kuɗi, ta yi duk yadda take so da naira da kuma masoyinta Sahib. Ana washe gari Tayar zai koma kan aiki wajen ƙarfe 8 na dare, yana zaune tare da Wasimi akan babbar kujerar main falon su. Ya rungume ta yana latsa wayar shi, ita kuma tana kallon fim ɗin Fast and Furious Part 8, don tana matuƙar son fim ɗin Vin Diesel saboda yana burge ta. Ta saka ƙananan kaya masu kyau, jikinta na wani irin ƙamshin turare mai daɗi. Ta yi ɗamas da bonshot ɗinta, sai juyi take yi a jikinsa. Can wayar shi ta yi ƙara, magana aiki ce dai, har kusan awa ɗaya yana wayar bai gama ba. Sai ta miƙe alamar ta gaji, ya yi saurin kamo ta jikinsa. Ta koma ta kwanta a ƙirjinsa ta yi lamo kamar wata 'yar bebi, ta taƙune fuska. Ganin haka ya sa ya yi sauri a gurguje ya ƙarƙare wayar, ya ajiye ta a gefe, sannan ya juyo da kanshi yana kallon ta. Ta limshe ido saboda yanda ya rungume ta ya sa ta kasa yin wani ƙwaƙƙwaran motsi. Sai ya rankwafo da kanshi daidai saitin fuskarta ya hura mata iska a fuskarta. Hakan ya sa ta ƙara rintsa idonta. Ya haɗe goshinta da nashi yana goga karan hancinsa a kan nata, duk da haka ta ƙi ta buɗe idon nata. Sai ya murmushi, murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry." Yanzu ma bata buɗe idon nata ba, sai numfashi take da sauri-sauri. Ƙara ɗora hancin nasa ya da kyau akan nata, yana shaƙan numfashinta ita ma tana shaƙan nasa. Take du suka shiga wani yanayi. Ba tare da ya raba fuskar tasa da tata ba ya miƙar da hannunsa ya shafo cinyarta. Ganin ta ƙi buɗe idon nata ya fara mata cakulkuli. Da sauri ta buɗe idon nata tana fashewa da dariya. Sai ya ji daɗin ganin yadda ta yi dariyar. "To ki ci gaba da rufe idon naki mana," ya faɗi yana ɗan dariyar shi ma.
Washe gari tana farkawa wajen wanka straight suka faɗa. Nan ma suka ɓata lokaci don sai da ya wasa da ita sa ran shi. Bayan sun fito ya zaunar da ita a bakin gado, ya miƙe tsaye yana kallon yadda duk ta damu wai bata ga period ɗinta ba. A ran shi yana mamakin wai har yau Wasimi bata gane tana ɗauke da cikin shi ba. Goge jikin shi ya ci gaba da yi da tawul, sannan ya dawo ya zauna gefenta yana kallon fuskarta yanda idonta ke ƙasa-ƙasa. Ya kalli su kanta da ta barbaje, a hankali ya ce, "Love, ki je ki shirya za mu je asibiti, kuma momi na jiran mu." Kai kawai ta gyaɗa mishi, ta nufi ɗakinta, yayin da shi kuma ya nufi closet don ya shirya. Wasimi na shiga ɗaki ta fara share hawayen tausayin kanta, don yau kwata-kwata ba ta jin daɗi saboda yadda zuciyarta ke tashi. Duk abin duniya ya ishe ta. A haka ta isa gaban madubi ta yi fakin ɗin hargitsatsen gashinta da ribon. Ɗan kaɗan ta feshe shi da hair perfume ya ɗau ƙanshi. Ta ɗauko wani rantsatsen leshi custard yellow da aka yi wa ɗinkin simple bubu gown ta saka. Sosai ya mata cas a jiki, ta jawo kujerar madubi ta zauna a gaban madubin. Ta tsime kanta da turare, kana ta gyara fuskarta. Ta ɗau wani babban mayafi shigen kalar kayanta mai kyau. Ta saka takalminta mai ɗan tsini kaɗan shi ma kalar jakarta. Sannan ta sake feshe jikinta da turare. Sannan ne Tayar ya shigo ɗakin da ɗan madaidaicin tire mai ɗauke da kofin shayi da soyayyen biredi da ya ji ƙwai. Sai ya yi tiris yana kallonta. Kamin daga baya ya ƙaraso ya aje a gabanta ya ce, "Fara cin abinci tukunna." Ta ɗan murmusa ta ce, "Na gode." Ta zauna tana satan kallon shi tana tuno da kowane daren su. Yadda yake mamaye ta yana nuna mata tsantsar soyayya da kariya. Ganin yadda ta nutsu take ta wasa da gefen gyalanta, yasa ya zauna ya ɗauki kofin tea ɗin ya fara bata a baki har ta karɓe daga hannun shi. Ya ce, "To shanye mu tafi kar mu latti, zan bar ki a wajen momi ne ki huta, idan na dawo sai mu je asibitin ko?" Kai kawai ta gyaɗa masa, sannan ta kai tea ɗin baki ta sha kaɗan ta ce, "Na ƙoshi." Bai ce komai ba ya amsa, sannan suka fito hannunsa sakale da na juna. Ya buɗe mata babbar jeep ɗinsa BDX wadda ya fi ji da ita ta zauna. Daidai lokacin sabon mai gadin su Malam Jafaru ya buɗe musu gate suka fita. Malam Jafaru tsohon almajiri ne, amma shekarunsa sun ɗan ja, don haka yake da matuƙar kamun kai. Gashi da kiyaye dokokin gida, uwa uba kuma dokokin Allah. Don tun zuwan shi bai fi so biyu ya haɗa ido da matar gidan ba. Ko gaisa za su yi to kanshi yana ƙasa, babu ruwan shi da shishigi bare faɗi ban tambaye ka ba. A ɓangaren su Saibi kuwa, Raziya ke ta shiri, don gobe da daddare za ta bar Kaduna ta bi jirgi ya kai ta Kalaba. Ta riga ta gama tsara da zarar ta dawo sai shirin hidiman aurensu da Saib. Dan babu uban da ya isa ya hana ta auren shi, musamman ma yanzu da suka koma ƙungiyar asiri. Ta madubin tsafin nan ta sa ya gama mata komai har ya siya mata tiket ya kuma bata 200,000 na riƙewa a hannu. Ƙarfe 9 saura Tahir ya hon a gidan Profesa, Malam Liman ya buɗe musu gate suka shiga. Sun samu Profesa a sashenta, sosai ta ji daɗin ganin su cikin so da ƙauna. Kaɗan suka taɓa ‘yar hira, ya bar mata Wasimi a nan ya wuce wajen aiki. Nan Wasimi ta dinga bacci, duka sala ta dabaibaye ta. Har sai da Profesa ta gane me take ciki, kuma duk da 'yan tambayoyin da Profesa ta yi mata, bai sa ta kawo komai a ranta ba. Hakan ya sa Profesa bata takura ta ba, ta ƙyale ta ta sha baccinta. Tana baccin har Tahir ya dawo. Profesa da ke jin matsanancin farin ciki bata iya ɓoye mishi ba, take zolaya shi ashe za ta yi jika. Duk da kunyata da ya ji, bai hana shi ya gaya mata Wasimi na da ciki ba. Ya ce, "Amma fa ban faɗa mata ba tukunna. Za dai mu je asibiti yanzu a gwada ta, sai ta gani da idanunta." Profesa ta kasa haƙuri, sai da aka je asibitin tare da ita. Da can dai ɗanta Tahir ta fi so a duniya, amma tun da ya tabbatar mata da Wasimi na da cikinsa, sai ta soma jin sabuwar ƙaunar Wasimi a cikin ranta. Har wani kaffa kaffa take da ita a asibitin, daga ƙarshe ma shi kawai ɗan kallo ya dawo ya ƙyale su. Sakamakon na fitowa Wasimi ta san ciki ne a jikinta, sosai gabanta ya faɗi, sai ta ji ta tsorata. Amma ganin yadda Profesa da ɗanta suke murna abin ya sa ta kwantar da hankalinta. Gaba ɗaya Profesa ta kasa ɓoye zumuɗinta, sai lallaɓa Wasimi take ta gaya mata abin da take sha'awar ci, a siya mata kafin su je gida. Wasimi dai ta ruɗe, dan sai da aka ce tana da cikin ta fara jin wasu sababbin abubuwa a jikinta. Tana ji tana sha'awar kifi, can ta ji tana sha'awar cin tuwo, can kuma ta ji kamar kunu kawai take so ta sha. A gaban wani babban supermarket Profesa ta sa suka tsaya, don Wasimi ta zaɓi abubuwan da take sha'awar ci. Su ukun suka shiga ciki, daidai sai da Raziya su ma suna shopping ɗin kayan da Raziya za ta tafi Kalaba da su. Tayar da iyalansa suka yi dama, su kuma suka yi hagu, har suka kammala siyayya ba su haɗu da juna ba. Profesa da Wasimi sun lodi abubuwan gargajiya, sagarin kunun tsamiya, da irin wanda ake fakejin a leda, kamar su aduwa, aya mai siga, magarya, goruba da farar ƙasa. Duk abin da Wasimi ta nuna ta ce tana so sai an ɗauko mata an saka a kwando. Bayan Tayar ya biya kuɗin suka doshi ƙofar fita, dab da ficewarsu sai bai hango su.
Da sauri ya ji hannun Raziya suka fito, sai da ya tabbatar su ɗin ne, sannan ya juya ba ta credit card ɗinsa ya ce mata ta je ta biya kuɗin, yana zuwa yanzun nan. Da mamaki Raziya take kallon shi, don ko kaɗan bata fahimci komai ba. Amma da yake ya danƙa mata credit card a hannunta, sai bata wani damu ba. Dama kuma shopping ɗin ba wani isar ta yi ba. Yana fita ya shiga motarsa ya fara bibiyar su, yayin da Razi ta buɗe sabon shagali da kuɗin account ɗinsa, ta ɗebi wannan ta ɗauki wancan. A hanya suka tsaya Profesa ta siya ɗanyen kifi na tuna da crayfish da tarwaɗa, wai ko da Wasimi za ta ji wani ya gundure ta sai a canza mata wani. Sai ta siya ganyen ugu, alayyahu, kuɓewa da ewedu. Gidan suka wuce direct. Mai gadi yana rufe gate motar Saif na danno kai cikin layin. A can nesa wajen masallaci ya fakin, ya tsaya cikin rasa me zai yi. Can ya tuno da Khalid, ya ɗauki waya ya kira shi. Su kuwa su Tahir suna shiga cikin gida Profesa ta kyala masoyan a falo. Ta shiga kicin yi wa Wasimi farfesu da ɗanyen ugu. Wasimi ta miƙe don taya ta, amma sam ta ƙi, ta ce ta je ta huta. Nan ta dawo falo kusa da mijinta ta zauna kusa da shi suka makale juna suna hira. Sai zolaya ta yake wai ya riga ta sanin isowar bebin shi, ita kuma tana mamakin ɓoye mata da yi. Bayan kamar minti 10 Profesa ta yi sallama ɗauke da faranti da bol ɗin pepper soup. Wasimi ta yi saurin janyewa daga jikinsa ta je za ta amsa, na ma Profesa ta ƙi. Ta ce ta zauna ta cinye shi tas, yanzu za ta mata tuwon da take son ci. Daɗi kamar zai kashe Wasimi, ta yi wa Profesa godiya, ta zauna ta fara shan pepper soup ɗin, Tahir yana taya ta kaɗan kaɗan. Cikin haka wayarsa ta yi ƙara, ogan shi ne ke neman sa da gaggawa a can headquarter. Ya miƙe yana faɗin yanzu nan zai je ya dawo, suka yi sallama ya wuce. Sauran pepper soup ɗin ta ɗauka ta kai kicin. Profesa ta kalle ta da murmushi tana jin daɗi a ranta. Har kin ƙoshi? Eh momi. Sannan ta sanar mata cewar Tahir ya fita. Profesa ta ce to je ki zauna ki yi kallo, dama akwai wata magana da nake so na yi da ke. A ladabce ta ce to momi. Ta koma falon take shingiɗa akan doguwar kujera tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta limshe idanunta haɗi da ɗora hannunta akan shafaffen cikinta, tana jin wani irin tsananin farin ciki na ratsa ta har ƙwaƙwalwarta, wanda ba za ta iya fasalta komai da shi ba. Sai take jin ta matsi ta ga bebinta. Ina ma ta zama mace ce, amma mai kama da dadinta, don za ta fi santa, kuma ta san za ta yi kyau ba na wasa ba. Bayan wucewar Tahir, Saib yana kallon sa har ya bar unguwar, sannan ya kunno kan motarsa ya ƙaraso gidan. Ya yi hon a bakin gate, mai gadi ya buɗe masa, ya shigo yana tambayarsa ko Profesa tana nan? Ya ce masa eh. Wasimi na kwance ta ji sallamarsa a falon. Ta miƙe zaune daidai sanda ya shigo ciki, sai ta janyo mayafinta da sauri ta yafa, ta rufe jikinta, sannan ta miƙe tsaye da mamakin ganinsa. Shi ma kallonta yake zuciyarsa na wani irin bugawa da ƙarfi. Ya tsare ta da mayan idanunsa, sai kuma ya murmushi ya ce my beauty. Ita ma murmushin ta yi mai ɗan faɗi, ta ce ba zata. Ya yi sai sannu da zuwa, shigo ciki mana. Ya yi ajiyar zuciya fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce yauwa, yana daɗa kallon cikin gidan. Ke kaɗai ce a gidan ne? A'a, momi tana kicin. Ya kyaɓe baki yana ƙarasowa ciki yana faɗin kai, kin ganki kuwa beauty. Mai momi take a kicin daidai wannan lokacin? Ba ku da mai aiki ne? Ai wannan aikin su ne, momi sai ta huta ko? Ya faɗi yana sama kansa wajen zama. Daga tsaye Wasimi take amsa shi. Eh, ba mu ɗauko mai aiki ba tukunna. Momi tana girki ne, bari in ce mata ka zo. Tana juya sai ya riƙo hannunta. Ta yi saurin ƙwacewa. Ki zauna mana mu ɗan gaisa. Ya faɗi yana kallon ƙwayar idanunta. Ya ci gaba da faɗin dama kin min laifi. Wato shine kika ƙi kira na a waya ko? A dole ta zauna ganin yadda ya ɗan ɓata fuska. Ta ce ya sai ba haka ba ne. Ya kuma haɗe ya ce to yaya ne? Ina wayar taki don na tabbatar ko saving number ta biki ba. Wato kin girma kin mance da ni ko Wasimi? Shiru tai jin yadda ya magana kamar bai ji daɗin abin ba. Daga bisani ta ɗan kalle shi cikin sanyin murya ta ce ni fa ban mance da kai ba ya Saib. Me yasa kake cewa haka? Kai ne dai baka zuwa gidanmu. Kuma sai yayana ya saka ni a makaranta, babu lokacin da zan je gidanku, kuma ma ni ban san hanya ba. Gashi ya hana ni yawo, kullum a gida nake zama in yi karatu. Kai kuma baka ƙara zuwa ba. Me yasa? Murmushi ya cikin salon makirci ya ce ina zuwa mana. Shi yayan naki bai taɓa gaya miki ba ne? Ina zuwa kuma kullum sai na tambaye ki. Cike da mamaki ta girgiza kai ta ce ban sani ba, yayana bai taɓa gaya min ba. Ya ce to kin ga laifin shi ne ba nawa ba. Ban san me yasa Tahir baya son ina ganin ki ba tun da daɗewa. Dama shi haka yake, wani lokacin ba a gane kan shi. Wasimi ta ce a'a, wataƙila dai mantawa yi, dan na san yayana ba zai hakan ba, saboda bai da ɓoye-ɓoye. Saibu ya ce haka kike gani? Ba ko shakka ta ce Ya ɗan ɗauke kanshi yana furzar da iska ta baki.
To yanzu gaya min, me yasa kika ƙi kira na a waya? Shiru, bata ce masa komai ba, shi kuma yana ta kallonta, dan take ya fahimci da walakin goro a miya. Ƙaramar dariya yayi a hankali ya kaɗa kansa, sannan ya ce, Yayanki ne hana ki kira na ko?" Da mamaki ta ɗago ta kalle shi, sannan ta ce, "A'a, ni bai hana ni ba. Ban sani ba gaskiya, amma na san yayana yana da dalilinsa, kawai dai bai faɗa min ba ne." Gyara zaman sa yana da tsannan fashinta. "Ko? Kin yarda da yayan nan naki fa. Amma yanzu kin fahimci dalilin da yasa baya faɗa miki ina tare da ke a koda yaushe? Dama kawai so yake ya raba mu. Ban san me na mishi ba Wasime. Ko ke kin sani?" Zama ta a ɗaya kujerar jin tsayuwar ta fara isarta. Da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya ni ban san komai ba, kuma yayana bai taɓa faɗa min komai a kanka ba. Abin da na sani kawai ayyuka sun mishi yawa, bai da lokaci sosai. Ka san fa aikin shi yana da wahala." Cikin da tsannin fashinta ya ce, "Eh, aiki ya masa yawa. Ni ai ba aiki nake ba, wasa nake da rayuwata. Shi yasa kika manta da ni. Haba Wasime na, ni fa naki ne. Kin san ina son kasancewa tare da ke ta ranar farko da na fara ganin ki. Gaskiya na yi mamakin da har kika iya manta duk wata shakuwar mu. Baki taɓa nema na ba. Wato yanzu Tahir ne kawai a gaban ki ko?" Dariyar mamaki ce ta kubce mata, ta ce, "O Allah, ya sai me yasa kake cewa haka ne? Ko kaɗan ba haka ba ne, kawai dai abubuwa ne suka canza. Don Allah ka fahimce ni. Ban manta da halaccin da kai min ba, duk da ina ‘yar ƙarama a lokacin, kai ɗin na daban ne a wajena." Murmushin takaici yayi, ya ɗago suka haɗa ido yana kallonta, ganin fuskarta ta yi kyau sosai. Gashi ta waye, ta ƙara aji. Sai yake ganin kamar ba Wasimin da ya sani bace a gabansa yanzu. Ya sassauto da murya yana mata wani irin kallon ba zai haƙura ba. Ya ce, "Ya zan yi in fahimce ki bayan ko nema na ba kya yi? Lambar waya ta ma kin ki ajiye a wayarki, bare ki kira ni ki jiya nake. Wai biki damu da ni ba ne? Kin san yadda na kewarki kuwa? Ba zan iya kwatantawa ba ma, saboda ta yi yawa." Ɗan dariya tai tana ganin shirmansa, ta ce, "Ni ma ai na yi kewarka ya Saif. Ka tuna bebin roban da ka siya min? Wai ina waccan antin nan da ta min dukan tsiya ranar?" Dariya yayi sosai don ya daɗe bai yi dariya kamar wannan ba. Ya ce, "Har yanzu biki manta ba?" Wasime ta ce, "Ban manta ba, ka san kuwa ina tunawa da kai. Don haka ka yi haƙuri ka daina faɗan maganganun nan." Ya ce, "Ba komai, amma sai kin ɗan ƙara ƙoƙari akan mu don shaƙuwar mu ta ƙaru. Wasime, na san kina girmama yayanki, amma yanzu aikin girma. Dube ki fa, kin zama kyakkyawa kamar sarauniya. Har ma na rasa da wace kalma zan kwatanta kyawunki." Ta ɗan yi murmushi cike da jin kunya ta ce, "To na gode. Shikenan ai ka daina jin haushi na ko?" Yana kallon ta ya ce, Tukunna dai. To na ji, zan kira ka." "Yauwa, ko kefa?" Sai ya faɗa cikin zumuɗi. Ya ƙara da, "Kuma ina son in dinga ganin ki a koda yaushe, tunda yanzu komai ya daidaita tsakaninmu." Ba ta ce komai ba ta miƙe tana ɗan murmushi, ya bi ta da wani irin kallo. Ta yi ajiyar zuciya tana faɗin, "Shi kenan, bari in kira momi ta zo ku gaisa." Ɗan limshe idanunsa ya sannan ya buɗe ce, "Okay, sai yadda kika ce baby." Hanyar kicin ta nufa har ta ɓace bai ɗauki idanunsa a kanta ba. Sannan ya baya jingina da kujera yana ƙara limshe idanunsa tare da jan numfashi. Tabɗija. Gaskiya wannan Saif ɗin yana da ƙarfin hali. Anya. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.